An samu wani ya hita ya je ya yi bayanin cewa masu gonakai ba su yarda ba. A'a, wa ya gaya mai? Ni ne president na masu gonakai. Mu kuma mun yarda yanda muka yi da Ade ya gaya mu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma mun amince, mun yarda.
Wannan cece ku ce da wani hito ya hudi bisa kan wannan media, saboda Allah ga dai president na masu gonaki. A dose na shari'a tun daga Maraɗi har Zinder sunan shi ne, shine president na masu gonaki. Kenan babu wani wanda yake president na masu gonaki sai shi. Yarjejeniya wadda muka yi da Ade, an yi awo da mu da shi, amma awo da aka yi sai aka samu akwai wurare guda biyu waɗanda ba su samu an auna su ba. Akwai abin da ake ce ma servitude legal ɓangaren hilin jirgi. Akwai wannan fuwar wadda aka kewaye eka 6 ce, ita kuma servitude legal eka 7 ce. To a kansu ne muka yi ta cece kuce da Ade har abin Allah ya sa muka ta yi wajen wannan gubernar. Gubernar shi ma an ba shi izini da muka kai kukanmu ga 'yan uwanmu waɗanda ke Yamai, muka ce ga halin da muke ciki, su kama mamu. Su ne suka haɗu manyan mutane na Maraɗi da ke Yamai suka kai maganar minister, aka kirawo wannan gubernar, aka ce maza maza ya kirawo mu ya zama da mu. Kuma alhamdulillah ya kirawo masu gonaki gaba ɗaya, ba ma mu wakilan masu gonakin gaba ɗaya, aka zamana aka tattamna, tattamna kuma ta kawo mu mahita. Mecece mahita? Mahita ta kawo mu mahita akan abinda muke magana da shi na cewa sai an ba mu ɓangaren hilin jirgi da ɓangaren wancan wurin da ake ce ma fuwar. Ita aka maida ta équipement. A tsari na doka na awo ta yi yawa zama équipement. Mu ne muka ce a hidda équipement ɗin a ba mu haƙƙinmu. Gwamna ya umarci DG na urbanism ya ƙulla mashi wannan amana cewa ya bincika wa'annan wuraren da muke kokowa a kansu, kuwar wannan da servitude, ya kawo mashi takardu an biya masu gonaki. In ba a biya masu gonaki ba, akwai takardu da ya kasance hakika wuri ne na gwamnati. In babu, to a ba masu gonaki haƙƙinsu, mairie ta riƙe haƙƙinta. Ita servitude za a yi magana da hilin jirgi, ya ce har za a yi magana da minister, in suna son wurin su zo su zamana da mu da su da gwamna su biya masu gonaki. In ba su son wurin, to za a ba masu gonaki, Ade dama ya aune wurin ya ba masu gonaki. Kenan kaso uku ne. Yanzu sai muka ce mun amince da wannan kason guda a cikin uku. Gwamna ya ce in ana yaƙi aka samu ganima ta farko ba a yadda ta, riƙe ta ake, kuma sai a ci gaba ga neman wancan. Sai muka yarda da wannan magana tashi, muka amshi wa ganima ta farko. Shine kararkawa an ga wanda aka auna eka 10. Kenan su ne a cikin 10 aka hidda buhari da équipement na eka 5, eka 5 da rabi ce aka samu. Su ne mairie ta hidda nata kaso 55, masu gonaki kaso 45. A maganar da nake ma, wa'annan takardu na masu gonaki yau da sati 3 suna ga metir. Dalilin da yasa ba a ga masu gonaki a kasuwa ta karurruka ba, akwai matsala. Menene matsala? Cikin kashi 10 na masu gonaki, kashi 8 sun ci a ci ba daɗi. Kuma a cikin a ci ba daɗin kuma akwai badakala. Misali, mai gona ya sai da kare guda, a cikin kuɗin da aka anso sai an wawashe kusan rabin kuɗin a kawo mashi. A matsayin shi ya sai da kare guda, kuma sai ya zo, sai yanzu da ya zo akan ya tamtamna da wanda ya bashi kuɗi, sai a ce kuma kare biyu ko kare uku ya saida. Shi kuma bai sani ba, shi kare guda ya sani. Kuma wanda suka yi abin su ne wanda suka tai wajen 'yan kasuwa ne suka anso kuɗin, su ne suka yi ta wannan abin. Akwai wani an sai da kare shida cikin wurin shi bai sani ba, kare guda ya sani. To wannan matsale, shi wanda ya ba da kuɗi ya ce bai yarda ba. Dole kenan sai ya zo ya zamna ya san abin da ya ba da, ya san abin da za a cika. To aka samu wannan kwaramniya, yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka sa ba a ga mutane a kasuwa ba. Duka eka 5 ce da rabi aka auna.
Aka samu hili nawa?
Aka sami hili 72 wanda aka ba masu gonaki kashi 45 ɗinsu, mairie ita kuma da kashi 55. Yanzu muna magana akan alƙawalin wa'ancan mutanen. Kenan dole wannan alƙawalin mai hidda masu, tunda an yi shi tun da daɗe. To sai muka zo muka ce za mu ba su mu ma kamar yadda muka samu, kowa ya ci a ci ba daɗi. Saboda ba mu samu duka ba, daga abin da muka samu mu ma za mu ba su, za mu ba su metir. Su Wannan wanda ya yi magana a rediyon nan, a wancan lokacin suka yi alkawari da mutane, akwai da cizawa an yau sun kai mutum 10 wanda ya mutu. Domin kuma wannan alkawalin da suka yi, tunda a rubuce yake, dole ne sai mun tabbatar da shi. Tunda alkawali ne suka yi wasu da uwayen wasu aka yi, kenan bai kamata mu tada ba, muka amince. Amma tunda ga yanda aka samu, kuma alkawali ne aka yi, abin da aka samu su ma ga abin da za a ba su, kenan mu ma abin da muka samu shine za mu ba su. Muka hidda metir 1000 muka ce za mu ba su, su ne za mu tara masu miliyan 15. Miliyan 15 za mu tara masu mu ba su a madadin alkawalin da wa'ancan suka ɗauka. To su kuma Allah da ikon shi sun samu rayuwarsu wani guri wanda ya wuce wannan. Wagga samdi ta wuce, ran nan muka yi zama na ƙarshe tare da su, dukkan masu gona cikin mutum 30 ba ɗaya, mutum 27 ya yarda a ba su wannan metir 1000. Su biyu su ne kawai suka ce ba su yarda ba. Shi wannan wanda yake magana da shi da wani ɗan uwan, su biyu suka ce ba su yarda ba. In ka ga mutum ya zo wajen metir ya amshi act ɗin shi, ya biya kuɗin act, ya biya kuɗin su wa'anga wanda za a hidda miliyan 15, kowane an rubuta mashi ya san adadi wanda zai badawa sannan ya amshi act ɗin shi. In baka ci kuɗin a ci ba daɗi ba, da waɗansu sun zo sun amsa sun saida wurinsu, akwai su suna nan a tambaya. Kuma in wani yana son wani ƙarin bayani ko yana so, to ya zo nan, nan ne ke da ƙarin bayani na gaskiya a wajen metar. Ko da wani cikin fami ne bai taɓa sanin me yake faruwa ba, to yana da izinin da zai zo ya samu ƙarin bayani cikakke.